السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن سار على هداه. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya 'yan uwa musulmai na duniyar musulunci, a yau barkanmu da sallah na Eid al-Fitr, wato sallar wato buɗe baki bayan watan Ramadan. Alhamdulillah, abun farin ciki ne da godiya da girmamawa ga Allah Madaukakin Sarki da ya kaddara mana samun lokaci na azumtar wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya datar da mu ga dukkan alkhairi da ke cikin wannan wata, ya kare mu daga kurakurai da ya faru, ya yafe mana. Kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Waɗanda ba su da lafiya kuma muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Bukatun mu na alkhairi da muka roka da ƴan uwa suka roka mana, Allah muke roka ya biya mana gaba ɗaya. A taƙaice, abin da zan faɗa na sako a wannan lokaci mai tarin albarka shine mu san cewa Ramadan wato makaranta ce da ake shiga a samu darussa a fita, kamar yadda a ayar azumi Allah madaukake ce ya farlanta azumi ne domin mu zamanto bayi masu takawa. To meye muka samu na samun takawa a cikin wannan rana mai albarka na wajen ibada da aka yi, sallah da aka yi, addu'a da aka yi? Mutane da yawa sun bar abin da da halal ne ma an bari, balle kuma haram. Sannan kuma an dukufa wajen karatun Alkur'ani da halartar wuraren darussa da sallah, cika masallatayya da sauransu. To ibadun nan da aka yi, don Allah kar a zo kuma daga baya ya zamanto wato an manta da su. Ka nemi mutum a masallaci ka rasa shi, a nemi mutum a buɗe Qur'ani a rasa shi, a nemi mutum a wajen wa'azi a rasa shi. Duk wani abu na alkhairi da ya kamata mutum ya yi a cikin Ramadan, maimakon ya ci gaba sai ka ga ya katse. Sannan kuma duk wasu abubuwa na sharri da kurakurai da zunubai da mutum da ya takaita shi kuma sai ka ga ya buɗa kansa. Wucewar Ramadan ba an buɗe wa mutum ƙofar sabon Allah ba ne, ba kuma an toshe wa mutum ƙofar bin Allah ba ne. Duk ƙofa na alkhairi yana buɗe. Ga ayyuka na azumi, sitta Shawwal yana nan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana, wato cewa duk mutumin da ya azumin Ramadan sannan ya bi da sitta Shawwal kamar ya azumin shekara. Sannan ga azumin Tasu'a da Ashura da yaumai al-Ithnain da Alhamis, da kuma azumin wato yawma Arafa da azumin ayyamul bid, ran 13 da 14 da 15 ga wata. Wa'annan duk ibadu ne ta nafila da za a yi don neman yardan Allah. Saboda haka mu ci gaba da himmatuwa. Kuma a gaskiya wannan shekara alhamdulillah mutane suna tsorace akan azumi zai tsanani, zai wahala, amma alhamdulillah Allah ya sare mana. To mu ƙara gode wa Allah, domin Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Idan muna gode masa zai ƙara mana da ni'imarsa. Muna fatan Allah ya dace da mu ga dukkan alkhairi, ya gafarta mana, kuma a ci gaba da addu'a ga kawuna da iyalai da ƴan uwa da ƙasa da shugabanni akan Allah ya datar da mu ga abu mafi alkhairi. Masu zagon ƙasa ga al'umma ko addini ko ƙasa, Allah ya mana maganin su. Wayanda suke neman tada zaune tsaye a ƙasar mu, ya Allah ka shiga tsakanin mu da su. Allah muke roƙa ya karɓi ibadun mu, ya gafarta mana kurakuran mu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Barkamu da sallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.